Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Mata iyayen gida, mata iyayenmu, mata mahaska ga dukkan al'umma. Mahaifiya, menene burinki akan ‘yarki? Burina yau in ga ‘yata ta fito ta sami ilimi mai kyau kuma tana nutse a cikin nutsuwarta. Ta yaya za a samu wannan nutsuwar? Da akwai hanyoyi da ake samu kamar guda uku wanda za mu ɗauke su. Kin taɓa lura da yadda yarinyarki take sa kaya? Ko kin taɓa lura da yadda take tafiya? Ko kin taɓa lura da nutsuwarta gaba ɗaya? Abin nufi a nan, maza da yawa tun daga iyayenmu kawo kawo iyayen ‘ya'yayenmu kawo ‘ya'yanmu, da akwai abin da suke buƙata a wajen mace. Wayannan abubuwa uku da na faɗa yana daga cikin abin da yake jan hankalinsu. Kar ki ɗauka sai ‘yarki ta kasance Coca-Cola ko ta kasance mai body shi ne ta cika take da 99% ɗin da ɗa namiji yake so. Wani namijin yana so ya ga matar one ne, amma yana so a ga ɗaurin zaninta ya kama ƙwabrinta har zuwa ma'alwala. To wani gudunmawa kika bayar ‘yarki tana ɗaura zani? Mun ta'allaka cewa yanzu jamfa da abaya da kufta shine rigunan da za mu walwala. Kin san cewa yanzu a duniya da akwai fagen da aka cire na saka sutura, ba fashion parade ɗin ba, na al'adu? Yau in kin fito a Hausa Fulani kuma kika fito a cikakkiyar musulma, aka ɗauko ‘yarki sai aka same ta babu iya ɗaurin zanin, me za ki ce? Maimakon ɗaurin mu gan shi a yanda muke so, sai a ga yayi wani baki kaman bakin ƙugiya da za a kamo kifi. Ko kuma mu ga ‘yar ta sako doguwar riga. Doguwar riga kan ai mun aro ta ne daga wajen Nasara. Sai muka ɗan gyara ta, muka yi kwaskwarimar ta. A lokacin da nakan je ana ce mata maxi. To yanzu muka bata suna mabambanta. Sannan in ta tashi fitan nan, gyalen take yafawa akan kafaɗarta ko kuma take yafawa akan duka kafaɗunta ta fita? Ai yanzu akwai abin da ake cewa wai one side locomotion, ko kuma a'a, direba na ya ɗauko ni ina honest corner. Duk yana daga cikin saka hijabai ko saka gyalulluka na zamani da baki sani ba. Bar tirikwata, bar haf sunna, duk an bar su, ya zama all yayi. Shin in samarin ‘yarki ya kasance yana son hijabi, a yana son gyale, kin san wani abu ko abin da baki sani ba? Yana kuma son mace mai ɗumi, yana son mace mai karama, yana son mace mai daraja. Me yake kawo wannan daraja da karama? Shine ‘yarki ta kasance kullum tana cikin covering. A je kin bata gyalen, gyalen baki bata rariyar tata ba. Shine abin da yake jawo mana illoli da muke gani, muke ganin kamar iyaye da kakanni suna kawo mana al'adu da superstitions. Abubuwa da yawa sun buɗa min ƙwaƙwalwa na, sun saka na yi bincike a kai, na yi karatun na nutsu. A irin wannan ajiye al'adu da muke yi ko irin waɗannan abubuwa da iyaye suka ɗorar da mu a kai, yanzu shine matan wannan zamani muke ta cutuwa. Sai an taɓa ki ki ce kina da infection, sai an taɓa ki ki ce kina da sanyin mara, kina da sanyin jiki, kina da sanyin ƙafa, kina kai har da na inda ban taɓa ji ba. Kin san a duk lokacin al'adanki duka ƙofofin jikinki yana buɗewa? Ko kin san duk a lokacin da kika aihu dukkan ƙofofin jikinki yana buɗewa? To wani gudunmawa kika bayar wa jikinkin nan Ya koma yanda kike? Baki bi artificial abu ba. Kullum ki kasance ruf ɗin nan, ruf ɗin nan, ruf ɗin nan shine daidai. Sannan nutsuwa da nake magana a kansa, kar ki bari ‘yarki ta kasance ta zama kanari ko ta zama baro. In magana ma za ta yi, in ta fitar da a kan ta fitar da ba, don Allah sai ta yi wani ɗan yaya, kamar yadda malaman Turanci sukan ce Turanci ɗan rigima ne. To ‘ya'ya mace ita ce ‘yan rigima. To tana fitar da kalmar ɗaya bayan ɗaya. Wani a lokacin wannan maganar da take yi ba abin da zai tafi da imanin wanda kike buri ya zama sirkinki ko ya zama mijin ‘yarki na har abada, ba na zuwa kasuwa ba, sai wannan abu. Kin taɓa zaunar da ita kin koya mata yadda ake wannan magana? Kin taɓa zaunar da ita kin koya mata yadda ake ɗaurin zani da sa kaya? Kin taɓa zaunar da ita kin koya mata yadda ake kwalliya? Ba kwalliya na wannan zamani da yake mai da mutane doduna ba. Kwalliya da zaki ɗan mata ɗan light make up wanda zai fito da sahihinin kyanta da Ubangiji ya halicce ta da shi, ba wanda za ta je ta siyo a ganta busha. Na auri mutum amma kuma aljana aka kai min ita gobe da safe ba. In ba kya yi, ki samu lokaci a cikin kwanaki 7 da Ubangiji ya ba mu su. Nake ji akan fara daga Ladi ne zuwa Juma'a. To ki ware wasu kwanaki 2 daga cikin Ladi zuwa Juma'an nan wanda za ku na darasi da ‘yarki. Babu kunya a jikin ke da abin da kika haifa. In har ba za ki ji kunya uban ‘ya ya zo ya baki ₦10 a kuɗin cefane ba, ki ce me yasa ya baki 10 a kuɗin cefane, sai ya ci ko 20. To babu kunya a lokacin da za ki sanar da ‘yarki cewa ita waye. Ki feɗe mata biri har wutsiya. Ki nuna mata cewa eh, ita macen ne, ga abin da ya kamata ta yi, ga abin da ya kamata ta yi. Sai mu samu cewa yau gidan da muke nema, gida ko mota ko hajin, ba gida da mota da muke bi ta magungunan mata ba. Ta wannan ne za mu sami gida, motan, kuma mu amsa cewa eh, mun haifi matar shugaban ƙasa ba shugaban ƙasa ba. Da fatan wannan abu zai faɗakar da mu ya tada mu a gyangyaɗin da muke ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.